Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan bidiyo insha Allah, lallai Aminu J Town Boy ya magantu a kan abin da ya faru tsakanin shi da Husaina matan Abbas a kwanakin baya, lokacin da take faman fafutukan ganin an samo 'yancin mijinta. A lokacin da shi Aminu J Town Boy ya yi yunƙurin su ga sun harhaɗa wani abu na taimako sun bata. Wanda dalilin da ya sa Aminu J Town Boy ya fito ya yi wani bayani a cikin wannan bidiyon kamar yadda za mu gani, ya ce ya ga mutane suna ta tagging ɗinsa akan cewa ya kamata ta fito ta ba shi haƙuri ko kuma shi ya yafe mata ko wani abu dai makamancin wannan. To ba tare da ɓata lokaci ba, kada mu cika ku da surutu, ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin kallon abin da yake faruwa. Sannan baya ga wannan bidiyo da muke ɗauke da shi na Aminu J Town Boy, akwai wasu bidiyoyi da za su biyo baya wanda su ma suna da muhimmanci domin gani da jin abin da yake faruwa a cikinsu duka, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Sannan muna roƙon idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, mun gode. Mu je zuwa.
Wannan Aminu J.
Jama'a, kowa dai ya tuna wannan bidiyon.
Mutanen da suke tara kuɗi da sunana kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son.
To alhamdulillah, a wannan mata ita ce bidiyon ta yake ta yawo yanzu. Ban so in yi magana ba saboda yau kwana 3 da ganin bidiyon ta na trending, amma dai na zaɓi wannan lokaci in yi magana ne in brief. Saboda na shiga comment section da a dama ina ganin mutane suna cewa je ki nemi yafiyan Aminu J Town, wasu kuma tambaya suke wai me tawa Aminu J Town. To bari muku in brief. Wannan mata ita ce Husaina matan Seaman Abbas, wanda kwanakin baya, watannin baya, ta je Human Rights Radio domin a kwata mata yanci a matsayinta na matan aure wanda aka tauye mijinta haƙƙi, aka kulle shi tsawon wasu lokuta. Alhamdulillah, a lokacin da ta fito ta yi maganganu, duniya ta ɗauka kuma an tausaya mata saboda ta ba da labarin, labari ne wanda ko baka da imani sai ka ji ya taɓa maka zuciya. A wasu mutane kamar irin su Bulama Bukarti, Ambassador Nura Nitel da yake Saudiya, suka ji abin ya taɓa, suka ji suna so su taimaki wannan matan. Hanyar da za su bi su taimaka mata shine suna so a tara mata kuɗin da za a bata ko wani abu ne ta yi da shi, something like irin haka. Ina zaune suka kira ni da Ambassador Nura Nitel da Bulama Bukarti. Am J Town, da Allah muna so za a tara wa matan nan kuɗi ne, so muna so mu using account number organization ɗinka kaza kaza kaza. Na ce dai ba za a yi ba. A aka yi haƙuri, ita rayuwa kaza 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 dai suka mun haka. Na ce to ba matsala, saboda mutanen da nake ganin mutuncin su. A na ce to amma kafin mu yana da kyau mu nemi namban matan nan mu yi waya da ita, saboda kar ta ga ana neman kuɗi da sunanta, za ta iya fitowa ta faɗi duk abin da take so. Aka ce gaskiya ne. Aka ba mu namban wayar ta, na kira ta. Lokacin da na kira ta, tana cikin Human Rights Radio. Wannan report ɗin da kuka gani daga MTN office na karɓo shi a lokacin da muke rigima ni da wannan matar. A lokacin da na kira tana Human Rights Radio, na yi waya da ita, ni ne Aminu J Town, su wane ne suka ban nan maki, ga abin da ake so a miki, gashi gashi, amma na ce sai na yi magana da ke saboda kar ki ga ana yin abun on air baki sani ba. Ta nuna min ta ji daɗi, ta yi appreciating kaza, yayi kaza, ai ayi kawai kaza da kaza. Muka yi maganganu masu daɗi da ita. Na kira su na ce na yi waya da ita, yanzu za ku yi amfani da account ɗin. Suka yi posting, mutane suka fara tura kuɗi har aka tara naira 600,000 ina ga something da wani abu. Wannan mata daga baya ta fito ta ce ita bata yi waya da ni ba, ni macuci ne, kaza da kaza, ta zazzage ni. A gun ne ta min wannan addu'an, Allah ya sa ni ne Jeta mota ta kashe ni da sauransu. Addu'a dai mara daɗi wanda ina da masoya da iyayena da ƴan uwana, wanda duk wanda ya ga wannan abun, abun ya ɓata mai rai matuƙa. Duk da bayan wayar da na yi da ta na biyu na ɗora, duk wanda ya ji ya san gaskiya kawai dai, in ba a san ka ba a san ka dai kawai, da kuma ƙiyayya dai ba abin da za ka yi ka burge mutum. So alhamdulillahi an yi wannan abin ya wuce. So yanzu na sake ganin sabon bidiyon ta, ta fito tana kaza da kaza, tana wasu maganganu something like irin tana cikin damuwa. Mutane na ta zuwa comment section ɗinta suna cewa ki je ki nemi yafiyan Aminu J Town. To abin da ni zan faɗa a cikin wannan shine, In dai dan abin da wannan matar ta mun ne na zagi da kaskantar da ni da jamun bakin jini, saboda wallahi na rasa masoya na kusan kashi 40 dalilin wannan baiwa Allah. Ta zage ni, ta mun kazafi da sauransu. To ni Aminu J Town, ko a gaban Allah bana so Allah ya tsaye da ni da wannan matan akan zagin da ta mun. In dai dan abin da ta mun ne, na yafe mata daga duniya har lahira. Hujjata da dalili na da yasa na yafe mata shine mace ce, hankalinta da namiji ba iri ɗaya ba ne. Na biyu kuma, wannan matan ta yi duka wannan abin ne saboda soyayya, ta ga ta fidda mijinta. Ta zaɓi ta ɓata wa kowa, ta wa kowa ƙazafi, ta wulaƙanta kowa, ta wa kowa mummunan fata don farin cikin mijinta. Saboda a wannan lokacin da take wannan abin duka na san ba a hayyacin da take ba, neman mafita take ta yaya ta ceci mijinta. Husaina na yafe mata duk abin da ta mun daga duniya har lahira. Ba na buƙatan Allah ya tsaye da ni da ita a ranar gobe kiyama a ce wai za a mana hisabi akan zagin da ta mun. Na yafe mata wallahi, wannan ba matsala ta bace, saboda daga lokacin da ta mun addu'a zuwa yau ni ba abin da ya same ni, ci gaba ma nake, ba abin da ya same ni. And then in dai maganan da ta fito ta yi ta ce Seaman Abbas wai something like mutane suna ta maganan cewa sun yi waya da na kusa da su, an ce ya dake ta, suna ni a tunanina wannan matar akan gwagwarmaya da wahala da ta sha akan shi, in triliyan aka bata ta ci, bai kamata a ce su zage ta ba in dai sun san darajar ɗansu da ita. Something like ko irin in dai abin da ake zargi cewa har sun dake ta ko sun kore ta ko sun ƙwace 'ya'yanta saboda suna zargin wai an bata kuɗi ta ci da sauransu, in dai haka ya tabbata, to wannan Abbas ɗin ba dan halak ba ne. Eh, saboda shi dan halak baya manta halacci duk kankantarta. Idan lokacin da mutum ya maka wani kuskure, ana so ka yi duba zuwa ga alkhairin shi da sharrin shi, wanne rinjaya. Idan alkhairin yayi yawa, to ya ci wannan darajar alkhairin. In dai Seaman Abbas ya daki wannan matar kamar yadda muka gani ana maganganu, to bai kai dan halak ba. Wannan mata ta sha gwagwarmaya a kanka, ta tsine mana, ta mana fatan tsiya, ta zubar mana mutunci a gun mutane, ta yi maganganu marasa daɗi da 'yan uwanmu da iyayenmu suka ji babu daɗi, ta raba mu da wasu mutanen da dama san da suke mana bai kai zuciya ba, so ba za su iya mana uzuri ba da sauransu. Amma a ce yau kana dukarta, in haka ya tabbata baka cika ɗan halak ba. Saboda wannan mata ta yi matuƙar ƙoƙari a kanka, ta sadaukar da rayuwarta, ta fito ta yi maganganun da ya jefa ta a riski dan farin cikinka. Yau ka fita kuma akan wani abun duniya ka ce wai zaka a ginsin ɗinta. Ni ina tunanin wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. In yi amfani da wannan dama in tura saƙon mutanen wani gari da ake kiran shi Man Daɗi, wanda yake Gimba Ward a Soba Local Government a jihar Kaduna. Wayannan mutanen sun zo mana da ƙorafi guda biyu. Na farko akwai buƙatar makabarta, amma alhamdulillahi Allah ya sa yanzu haka sun mallaki makabarta. Sai kuma masallacin Juma'a da suka haɗa 5, 10, su 'yan garin suka fara gina wanda suka gagara kammalawa. Muka musu alƙawarin insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu mu sa al'umma su taimaka musu. Sanin kanmu ne cewa duk wanda ya ba da ₦10, 5 aka gina masallaci, sadakatul jariya ne, shine lada mai gudana. Ko da baka duniya, duk wanda ya salla masallacin nan kana da percentage. Da wannan nake amfani nake roƙon al'umma da a taimaka don Allah, don soyayya da ke tsakaninmu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu taimaki addinin musulunci. In ka taimaka da 5, ka taimaka da 10, da mai miliyan, da mai koma nawa ne, ka muna da lada wajen Allah, kuma ranar gobe kiyama za mu ga sakamakon wannan abun. Duk wanda ya ga bidiyon nan, don Allah don Annabi kuma na sharing. Wannan garin matsalar su guda biyu ne na makabarta. Alhamdulillah an gama da wannan ishin makabarta. Abin da ya rage mana za mu kewaye musu makabarta ne yanzu. Abin da muke buƙata yan shine mu rufe musu wannan masallaci. Ko da rufi muka samu muka yi da filasta muka bar musu, za su nemi hanyar da za su bi su karasa sauran, kuma Allah ya ba mu daman kammala musu, to alhamdulillah. Wannan shine account ɗinmu na Shimali Youth Ambassador GT Bank ne, ga duk wanda zai taimaka ya taimaka a ciki. Kayi don Allah ba dan ni ba. Mu taimaki addinin musulunci, ranar gobe kiyama za mu ga sakamakon wannan abin da muke. Allah ya san dan shi muke yi, kuma muna yi ne don mu samu kusanci da shi da kuma yaddarsa. Allah ka yadda da mu, ka ba mu ikon yin wannan abin. Ladan da muke buƙata kuma Allah ka ba mu. Wassalamu.
Gaskiya wannan bidiyon na mata ne, kun gani a cikin duhu nace sai na tsaya na yi muku bidiyon nan. Ya rayuwar ku da haka ne daga jiya zuwa yau? Arrijalu maza, namiji ba dan goyo ba ne, yan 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 hello kuma na shiru. Kes din Seaman Abbas ko sai ku dinga haɗe muku na mana kuɗin goro ko namiji. A'a, idan mijinki ne ba dan goyo ba, ki fito ki ce mijinki ba dan goyo ba. Idan sauran ki fito ki kama suna. Ki daina fakewa da Seaman Abbas kina haɗa maza kina zage su baki da. Ni dan goyo ne, ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya dan goyo ne. Duk wacce ta goya ta ɗauko ƙaton zani zan zauna a bayan nan ne das. Allah a fito a kama suna. Ehe, a daina haɗe mu ana mana kuɗin goro. Akwai mu irin mu ƴan goyo wanda a goya muna zama a bayan mi das.
Kira ga gwamnatin nan da ta ina kira ga gwamnatin nan da ta hanzarta sakin Professor Usman Yusuf. Wannan gwamnatin ba ta da hurumin da za ta ce ma ta kama wani. EFCC ɗin nan Ba ta da shi. Ba ta da shi saboda wanda ya fara yin ciyaman na EFCC, Nuhu Ribadu, shi ne ya fito ya faɗa wa duniya kan cewar gwamnonin da suka fi kowa sata a ƙasar nan, number one ya ce Tinubu ne, lokacin yana ciyaman na EFCC. Sannan ya ce na biyunsu shine Akume, sannan ya lissafa su Orji Kalu. Amma wannan wai ciyaman ɗin na EFCC da ya yi wannan maganar Nuhu Ribadu, yau shine fa yake yi wa Tinubu sujada. Yau shine fa yake kare Tinubu. To ashe kenan ko dai da ƙarya kake musu, ko kuma yanzu ka zama maƙaryaci. Na biyu, abin tambaya a nan shine ya za a yi Tinubun nan a ko kwanakin nan akwai OCCRP, wata ƙungiya da take zaune a Amsterdam, da ta fito ta ce Tinubu yana na uku a cikin waɗanda suka fi kowa corruption shugabanni a doron duniya. To yanzu wannan shine shugaban da zai ce yana shugabanta EFCC har tana kama mutane. A yau an wayi gari Akpabio, wanda shine president na Senate, duk aka bankara, aka hana waɗanda sanatoci abin da suke so, aka ƙaƙaba wa Najeriya Akpabio. Akpabiyon nan har yau a wata 9, a shekara 9 yau ana bincikensa da sama da faɗi a zamanin al'umma. Mun gaji. Shi isa muka fito da ƙungiyoyi irin wannan na Northern Star. Akwai ƙungiyoyi da yawa kuma ta matasa don mu haɗa kan arewa a daina wannan kashe-kashe. To amma ita gwamnati saboda ribar ta shine ta farraƙa kan mutane don ta ci gaba da mulkarsu. Shi isa ire-iren su Professor Usman Yusuf ba za a bari su zauna lafiya ba. Babu dalilin da zai sa aka kama shi sai wannan. To mu muna so gwamnati ta gane kan cewa ko za ku tsire mu ba za mu daina ba. Ba ɗauri ba, duk abin da za ku yi ba za mu daina ba. Haɗa kan arewa ya zame mana dole. Yaƙi akan zalunci mu iya da rayuwarmu ne. Saboda haka muna shawartar gwamnatin nan da ta gane cewa kama Usman Yusuf da ta yi yanzu asirinta ya fara tonuwa. Asirinta kuma ya dinka tonuwa kenan har lokacin da Ubangiji zai kawo mana ta. Saboda haka mu ba mu yarda da kama shi da aka yi ba. Mu duk abin da za mu yi a sako mana ɗan uwanmu za mu yi a iya ikon da Allah ya bamu. Saboda haka mu muna daɗa cewa al'umma arewa su jajirce, su fito su magana da kakkausan murya akan cewa wannan abun ba daidai ba ne. Don idan ba su yi ba, wannan so mun taɓa ne. In aka kama ɗan uwanka yau, gobe kai ma ka san za a kama. Kamar yadda ake karkashe mutane da a Maiduguri muke ji, a Borno muke ji, yau ya shigo arewa maso yamma gabaki ɗaya ba inda yake zaman lafiya. Arewa gabaki ɗaya ba inda take zaman lafiya. An kassara mu, an kassara mana tattalin arzikinmu. Wannan abubuwan da muke so mu canza shi yasa ake bin ire-irenmu, ake tsoratar da mu. Ba za mu tsorata ba. Wannan abin da kuka yi ba zai ƙara muku komai ba sai baƙin jini da bala'i. Saboda haka ina daɗa maimaitawa, lallai ilalla a sako Professor Usman Yusuf, don wannan ba za mu yarda da shi ba.
Muke kira don mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce.
Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba? Wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi, yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kaɗai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka ƙulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai, a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne, sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan a kan mu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunansu kenan, yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zoman bana. To kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane. Gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba, ƙarya yake yi, sun sani. Gwamnatin tarayya, tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu gaya mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah ba ne Arrazzaku. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana maganan imani, kana maganan man fetur, saboda kai baka san Allah ba. Mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Eh, su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun ba ne. Idan Inyamuri zai shigo yankin mu sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa ikama gefensa. Ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi, wallahi, wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai a nan Lafai ta jihar Naija, Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu Inyamuri ya kama yarinya musulma, ya kai ta ɗaki kwana 3, ya kwalkwala idanunta, ya kwalkwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta. Ya jama'a, yanzu don Allah idan aka samu Bahaushe ɗaya ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu, ya yanke mata idanu, ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare?
Jama'a, kowa dai ya tuna wannan bidiyon.
Suke tara kuɗi da
Taɓa yi wa fiyayyen halitta. Wannan wani ne ya mun comment akan bidiyon da na yi akan wata yarinya da ake ta raɗin cewa asiri ne ba asiri ba ne da sauransu. Cikin kwatancen da ne nake cewa akwai hadisin da ya zo mana na cewa An taɓa yi wa fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam asiri, saboda kuma Allah ya tabbatar wa mutane cewa akwai asirin, har asirin ya kama shi. Wani ya zo ya mun kwamin ya ce ƙarya kake, babu wani asirin da ya isa ya kama jikin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai duka mun yarda da Allah, mun yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, babu abin da Allah ba zai iya yi akan annabin shi ba. Amma da ni da kai duka mun sani akwai asiri, in ba a taɓa maka ba amma wani na kusa da kai kuma yayi tasiri da sauransu. Da wannan nake tallata wa mutane Garba Mai Dawa. Majoritin mutanen da ke kafa ta TikTok sun san wane ne Garba Mai Dawa. Abokinmu ne, kuma ɗaɗɗai mun rarraka Garba wasu wajaje, wasu ma mu muka kawo mai irin mutanen da aka musu sihiri. Alhamdulillah, Mai Dawa na iya ƙoƙarin shi kuma yana warwarewa. Sai yasa muka ce to bari mu ƙara tallata shi yau wa al'umma wa'anda ba su ma san cewa Mai Dawa ya ƙware wajen karya asiri biyu su sani. Wallahi Mai Dawa na matuƙar iya ƙoƙarin shi akan karya asiri. In dai asiri aka maka, in dai asiri ne a jikinka, jifa dai da ake cewa wannan asiri ne bokaye sun yi da sauransu, Mai Dawa na iya ƙoƙarin shi. Mai Dawa na ba da magani fiye da yadda mutum yake tunani. Maganin asiri, maganin wasu cututtuka. Ga dai stikan shi na naman na muku jikin banan nan. Ga duk wanda yake so zai iya ɗaukar namban wayar Garba Mai Dawa a duk inda kake a Najeriya ko a ƙasar waje. Mai Dawa zai iya tura maka magani. Sannan idan kana buƙatar mara lafiyan kan Mai Dawa ya zo ya gan shi a duk inda yake, in kuna buƙatar ya zo iya zuwa ya duba mara lafiya kuma ya yi jinyarsa, kuma ana samun mafita. Sanin kanmu ne social media waje ne wanda ba iya mu muke yi ba, akwai mutane kala-kala. Idan ma ka zo ka tallata abin da ba haka ba ne, wasu za su fito su karyata ka. Da wannan muke amfani da ba kowane talla muke karɓa ba, muna tallatawa mutanen mu abin da muka tabbatar da cewa akwai gaskiya a ciki ne, saboda idan ƙarya ce fure take ba ta ya dole tana da ƙarshe. Jama'a, Garba Mai Dawa yana ba da magani matuƙa, musamman maganan asiri, maganan asiri, a'a ciwon daji, ciwon kaza kaza kaza. Kun san ni ban san sunan ciwuka ba, amma dai in kana buƙatar magani ka tuntuɓi Garba Mai Dawa, kuma insha Allahu za a dace. Wassalamu alaikum. Wata bura uba sai Najeriya jama'a, astaghfirullah. Wannan yan sandan da kuke gani na kafa hoton shi a sama, bayan ya yi ritaya a aikin ɗan sanda ne ya koma gida ya ci gaba da saka kakin shi na ɗan sanda iya fita aiki. Ban ga laifinka ba baba. Da farko da na ga wannan hoton naka ana ta posting a social media, na ji tausayinka. Matsayinka na wanda ka bauta wa ƙasarka Najeriya na tsawon shekara da shekaru. A daidai lokacin da aka ce an sallame ka aiki, amma saboda an bar baya da ƙura, haka ci gabar saka kakin ɗan sanda kana fita kana zama a titi don ka nema ma kanka abin da zaka ci. Ni tausayi ka bani. Ina kira ga 'yan sandan da suka san su suka kama wannan mutumin har suka yi postin ɗin shi da ku tausaya masa matsayin shi na uba. Wallahi tallahi duk wanda ya ga wannan tsohon ya san da cewa inda ya samu abin da yake so daga gwamnati, inda ya samu fensho mai kyau, inda a lokacin da yake aiki ya samu salari mai kyau da ya gina kanshi, ya gina iyalan shi, ya gina ma kanshi gida, ya yi ma kanshi tanadin da zai ci gaba da morar rayuwar shi bayan ya bar aiki, babu yadda za a yi kun sallame shi aiki ya ci gaba da saka kakin ɗan sanda, wallahi ba zai saka ba. Sai sa nake kira ga 'yan sandan da suka kama shi ku mutunta wannan mutumin, saboda babu wanda ya fi ƙarfin irin wannan kaddaran, kuma ma'aikata ne. Duk duniya mun san nawa ne salarin ɗan sanda. Shi yasa muke gaya wa duniya cewa idan ana so a kawo ƙarshen insecurity a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, dole sai an gyara salarin soja da ɗan sanda. Saboda ba yadda za a yi ina da uwa, ina da uba, waɗanda suka ɗau nauyin rayuwata tun ina ƙarami har na girma, suka biya mun kuɗaɗe na yi makaranta, na yi aure, sannan in zo ina ganin su cikin kuncin rayuwa ku ce ba zan karɓi cin hanci ko in taimake su ba. Wallahi ba zai yi ba. Mutum ne yana da mata, iya da yara, yana biyan gidan haya, yana biya ma yaran shi waye waye, yana da iyalai, yana da ƴaƴa, yana da waye. Sannan a ce a wata kuna bashi kuɗin da ba zai siya mai buhun shinkafa ba. Sannan ku ce kuna nan kun ɗau bindiga kun bashi, wani ya zo wucewa da bom ko ya zo wucewa da bindigogi, ku ce wai in an ce mai ga 500,000 ko miliyan 1 za a wuce da kayan nan, ku ce wai yana da imanin da zai ce ba za a wuce da shi ba. Wallahi ba kowa ke da wannan imanin ba. Da wannan muke kira gwamnatin tarayya a kyautata mu wa'annan hukuman, a gyara salarin su ta hanyar da za su samu wadatan da ba za su iya karɓan cin hanci su bari a cutar da ƙasar su ba. Wannan shine gaskiyar magana. So mu muna tausaya ma wannan tsohon, ko a ina yake abin a tausaya masa ne.
Inda lokacin da yake aiki ya samu abin da yake so, inda da ya gama aiki kun bashi fensho mai kyau da zai je ya buɗe wata sana'a ko wani business, wallahi ba zai zo ci gaba da wannan aikin ba. Najeriya ce kaɗai ƙasar da bayan ka gama aikin soja ko ɗan sanda, ƙarshe ka ƙare a gadin banki, ko ka ƙare a gadin gidan mai, ko ka ƙare a gadin gidan wani ƙaton banza, duk wata ya dinga ɗaukan 10,000 ko 15,000 yana baka. Wai kai ne ma'aikacin gwamnatin tarayya ko kuma ba wani irin masifa ne wannan. So mu wallahi tallahi muna tausaya mu wayannan hukuma. A duk inda na ga soja ko ɗan sanda, saboda na san nawa ake bashi a wata, wallahi tallahi ina mai ihsani ne ba da niyyar na baya cin hanci ba, kawai na kyautata masa saboda ni na san a wani hali suke ciki. Allah.